Ɗan Dauda, in ji Imamu Sadiq, ya ce harafi ɗaya aka bashi a cikin haruffan Ismullahil A'zam. Da shi ya wannan mulkin, da shi ya wannan sarautar, da shi yake iya aikan iska, a hau iska, a yi duk abin da za a yi, ya sa aljanu aiki. Sai ce wa sahibukum allazi qala Allah, amma abokinku kuma abokinku ko jagoranku wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitabi. Shi ma'aiki da a'imma ko shi Imamu Ali, Allah ya ce kafa billahi shahidan baini wa bainakum, sai ce wa man indahu ilmul kitabi, wanda yake da ilimin littafi, kamar littafin nan Basairar Daraja, ko da a ce kamar wannan ne, sai aka ce wani ya san ma'ana harafi ɗaya, wani kuma ya san gaba ɗaya abin da yake cikin littafin. Akwai aunawa, akwai ƙiyasi? Babu ƙiyasi. Sai ce wa kana wallahi inda Aliyin alaihi salam. Imam Sadiq ya ce wallahi ya rantsi wannan ilmin kitab ɗin da Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ismullahi azam, wanda a cikin ilmin kitab ɗin aka ciri harafi ɗaya aka ba wa Annabi Suleiman. Sai Imam Sadiq ya ce wallahi Imam Ali gaba ɗaya na da shi. Ya ce wa kana wallahi inda Aliyin alaihi salam ilmul kitab, fa qultu sadaqta wallahi ju'iltu fidaka. Sai ya sake cewa wani hadisi na biyu kai ce haddasana Ahmad bin Musa an al-Hasan bin Musa al-Khashab an Abdurrahman bin Kathir al-Hashimi an Abi Abdullahi alaihi salam qala wallazi indahu ilmu min al-kitabi. Sahabin Annabi Suleiman wanda yana da ilimi, sai aka ce minal kitabi, daga cikin alkitabu aka ɗauko masa ilimin. Ya iya cewa ana atika bihi qabla an yartadda ilaihi darfuk. Dalilin wannan ilmin minal kitabu da aka bashi shine ya ce da Annabi Suleiman, zan iya kawo maka gadan Bilkisu kafin ka kifta idanka, sakan ɗaya kenan. Sai ce wa ƙala fa faraja Abu Abdullahi baina asabi'i. Abi Abdullahi Sadiq sai yi haka da 'yan yatsunsa, fa wada'aha ala sadrihi, sai ya ɗora kan ƙirjinsa ya haka, sai ce wallahi inda na ilmul kitabi kulluhu.
Salli ala Muhammad ali Muhammad.
Imami ya buɗe 'yan yatsunsa haka ya buga su a ƙirjinsa ya rantsi, ya ce shi ilmul kitab ɗin wanda aka bawa wasiyin Annabi Suleimanu ilimin minal kitab, ya ce to wallahi wannan ilimin kitab ɗin gaba ɗaya yana gurin ma'aimat Ahlul Baiti.
Salli ala Muhammad ali Muhammad.
Yana nan a cikin Basairud Darajat na Muhammad bin al-Hasan as-Saffar, juz'i na 5, babin Ismullahi al-Azam, shafi na 280. Sannan sai ya sake kawo hadisi, ya ce haddasana Ahmad bin Muhammad an al-Hussein bin Sa'id an Abdullahi bin Bahar an Abdullahi bin Maskan an Abi Basirin an Abil Miqdam an Juwairiya bin Mashar qala aqbalna ma Amirul Mu'minin min qatl al-khawarij. Shi wannan Juwairiya ɗin namiji ne, ba Juwairiya na mace ba ne, na Zuwaira, an gane, yana cikin sahabban Imam.
Yace mun dawo daga yaƙin Khawarij, hatta iza qata'ana fi ardi Babila, muka biyo ta ƙasar Babila, hadarat salatul asri, sai salar asar ta yi. Faƙala, sai ce fanazal amirul mu'minin wa nazalan nas. Amirul mu'minin sai sauka daga kan abun hawa, sai mutane suka sauka. Faƙala amirul mu'minin ya ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, in ji amirul mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, hazihi al-ardu mal'una, ya ce wannan ƙasar da muka sauka ɗin nan tsinanniyar ƙasa ce. Wa qad udhibat min ad-dahri salasa marrat, ya ce a zamani guda an saukar da azaba so uku a ciki. Wa hiya uhidal mu'tafikat, mu'tafikat bil khati'a ɗinan da aka faɗa tana ɗaya daga ciki. Yace wa hiya awwal ardin ubida fiha wathanun, ita ce ƙasar da aka fara bautar gunki. Innahu la yahillu li nabiyyin, bai halatta ga annabi ba, walau wasiyi nabiyyin, ko wasiyin annabi, an yusalli fiha, ya salla a cikinta. Fa amara nas famalu an jambai dariqi yusallun, ya umarci mutane su karkata gefe su yi sallah. Sai suka karkata gefe suna sallah. Waraki babbagalat rasulullahi fama ba alaiha, ya ce sai ya hau alfadaran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, shi Imamu Ali sai ya tafi ya ƙi yin sallah, domin annabi ko wasiyi baya yin sallah akai. Wasu suka sauka gefe suka yi, shi kuma ya hau. Ya ce ƙala Juwairiya ƙultu, shi Juwairiya sai ce wallahi la'attabi anna amiral mu'minina, ya ce wallahi shi Imamu Ali zai bi, wala aqlidannahu, ya ce salatal yau, ya ce shi zan bi in taƙalidi da shi in bi bayansa sallah. Ƙala fama zaitu halfahu, ya ce ina tabansa a baya. Fa wallahi ma sirna jisir sura, ba mu kai wata gadar sur da ake cewa ba, sur ɗin gari ne, hatta gaba da shams, har sai da rana ta faɗi. Ƙala fasababtuhu aw hamamtu, ya ce sai fa kama wasu wasi, irin yana kunkuni, a yanzu Imam ya bar sallah har rana ta faɗi. Wannan hamhama ta zuciya, su Laraba suna ce masa zagi, amma ba siga zagi yadda mu zagi muke ɗauka ba. Shi sa fasabbutu aw hamamtu ana asubbu, sai soma kobanto ya Imam ya haka. Yace qala fa qala ya Juwairiya, har sai da suka je nan inda rana ta faɗi, sai ciyawo zan Juwairiya azin kai kiran sallah. Qala fa qultu na'am ya amirul mu'minin, sai nace to na amsa ya amirul mu'minin. Qala fa nazala nahiyatan, ya sauka gefe, fata wadda ya dawala, summa qama, sannan ya tashi, fana daqa bi kalamin la ahasibuhu illa bil abraniya, ya ce sai na ji Imam yana zance amma yana zaton abraniya ce, yaren Ibraniyanci, an gane kawai yaren Yahudanci, Yahudawa. Sun manada bis salati, sannan ya tayar da sallah. Fa nazartu wallahi ila shamsi qad raja'at aw ay qad kharajat min bayna jabalayn.
صلوا عليه وسلموا تسليما. محمد آل محمد.
Sai ya ce, ya rantse, ya ce sai gashi yana kallon rana ta dawo tsakanin wasu duwatsu biyu, laha sarir, ta dawo garji. Fasallal asra wa sallaitu ma'ahu, sai Imam yayi sallah, sai ne sallah tare da shi. Qala falamma faragna min salatihi, lokacin da muka gama daga wannan sallar da Imam ya jagorance mu, adal layl kama kana, sai dare ya dawo kamar yanda yake. Faltafata ilayya faqala, sai Imam ya jiyo sai ya ce ma ya Juwairiya bin Mashar, ya ce ya kai Juwairiya dan Mashar, Inna Allaha yaqul fasabbih bismi rabbikal azim. Allah ya ce kai tasbihi, ka tsarkake shi da sunansa mafi girma. Fa inni sa'altu Allah bi ismihi al-azim faradda alayya shams. Na roƙi Allah da ismin lahil azim ɗin nan ne, sai ya dawo min da rana daidai lokacin la'asar, muka yi sallah sannan ta koma. Sallu alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد.
Shi ma yana nan a cikin babi na juz'i na 5, babi na 2, hadisi mai lamba ta 1 a cikin Basairud Darajat fi Manaqib Ali Muhammad. Basairud Darajat fi Manaqib Ali Muhammad na Muhammad bin Hassan As-Saffar. Shi wannan littafi dalilin sa shi, wata rana sai nake tambayar Malam Turi, nake cewa Allah taimaki malam, duk inda muka je wa'azi muke faɗan fadailin Ahlul Baiti, hadisan sunna muke faɗa. Shi'a ba su da hadisai na falalar Ahlul Baiti. Sai ce to kamar lokaci ne bai yi ba. Shi zancen ma'asumai falalarsu, idan aka faɗa mutum ya gasgata ya zama cikakken mumini. Idan aka faɗa sai mutum ya kofanto, to da ya dawo musulmi. Idan aka faɗa mutum ya ƙaryata, ya fita daga musulunci. Sai ce to kuma sun faɗa, hadisi yana nan a cikin nan na farko, babu wanda yake gane yake saddaka wayannan fadail ɗin nasu sai nabiyin mursal, sai kuma rajulun imtahana qalbahu bil iman. Manzanni su ne ake faɗar irin wannan zancen su gazgata, sai muminan kuma da aka jarrabe su da imani suka samu sabati a imani. Yace to shi sa ake tsoron gaya wa mutane. Sai ce amma insha Allah za mu ɗan samu, sai mu ringa ɗan rairayo wanda kanku zai iya ɗauka. To shi ne dalilin sa wannan littafin muke yi. To tunda su malam Allah ya ɗauke su, muna ta so mu yi babu dama. To dai muna fata Allah ya ba mu dama insha Allah. Ja fi manaqib ahl ali Muhammad, wato darajoji na basira ko basirori ko haske da ke magana akan matsayi na iyalan gidan manzon Allah. A cikin juz'i na 5, a cikin babi kuma na 5 a cikin juz'in, ya ce fi bab fi amirul mu'minina wa ulul azm ayyuhum a'lam. Allah subhanahu ta'ala da ya yi mutane sai ya zaɓi wasu kamar mantoci, matsayinsu ya fi na kuma mutane irinmu 100,000 da 20,000 da 4,000, ya ambace su da annabawa. Sannan a cikin annabawa ɗin sai aka samu wasu kuma sun fi waɗannan daraja, sai aka ce musu, ya ce musu, ya ambace su da manzanni rusulu su 313. A cikin 313 akwai wanda suka fi falala, minhum man qasasnahum alayka wa minhum man lam. Yawwa, sai ya ambaci wasu a Alƙur'ani su 20 da ‘yan kai. A cikinsu kuma akwai waɗanda suka fi kowanne matsayi, sai kira su ulul azmi minar rusul. Su ne Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma ma'aiki sai zama shine duk ya fi su, saboda haka ma'aiki ya fi komai, ya fi kowa a halittar Allah. To su wannan ulul azmi guda biyar ɗin wanda sun fi dukkanin manzanni, sun fi annaba, sun fi mutane. To da su da Imamu Ali wa ya fi ilimi? Sunan babin kenan. Sai hadisi yake cewa haddasana Muhammad bin Ismail an Muhammad bin Amru Az-Zayyat, wato Muhammad dan Ismail dan Muhammad dan Amru Az-Zayyat, wato mai sai da mai a 'yan manya ɗaki.
Sirri bayana Abdul Muttalib, kaga a Galadima yake, to shine za a ce masa Zayyat. To shi kenan. Shi kuma ya rawaito an Abdullahi bin al-Walid qala qala li Abu Abdullahi, Imam Ja'far as-Sadiq ya ce mu, ayi shay'in yaqulu shi'a fi Isa wa Musa wa Amirul Mu'minin? Yace cewa me masu wilaya da mu 'yan shi'an mu suke faɗa ne akan Isa da Musa da kuma Amirul Mu'minina? Yace qultu, sai na ce, shi Abdullahi bin al-Walid kenan, tunda shine kai tsaye daga Abi Abdullahi Sadiq. Inna Isa wa Musa afdal min Amirul Mu'minina, suna cewa Musa da Isa sun fi Amirul Mu'minina alaihi salam, alaihi salam. Qala, sai ce fa qala, sai ce ayaz amuna anna Amirul Mu'minina kad alima ma alima Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi. Sai ce amma 'yan shi'a sun gamsu, sun yadda, suna raya cewa Amirul Mu'minina ya san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sani. Qultu na'am, sai nace ƙwarai haka ne. Sai ce walakin la yuqaddimuna aliyan aw la yuqaddimuna ala ulil azmi min ar-rusul ahadan, amma kuma ba sa fifita wani akan ulil azmi min ar-rusuli. Qala Abu Abdullahi, sai ce fa khasimuhum bi kitabillahi, to kai rigima da su da littafin Allah, ko ka haɗa su faɗa da littafin Allah, ko kuma ka buga masu hujja da littafin Allah. Qala qultu fi ayyi mawdi'in minhu khasimahu, a wani guri ne a cikin Alqur'ani da zan buga masu hujja ko zan yi husuma da su? Qala faqala ta'ala li Musa, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da Annabi Musa, katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'iza, ya ce mun rubuta masa a cikin allunan da aka bashi na manzanci daga kowanne abu mau'iza mau'iza, wa'azi wa'azi, wato kamar a ce chapter chapter, aya aya. Daga wannan min ɗin tab'idiyya ce, yana nuna ɓangaren wani abu kenan. Sai ce innahu lam yuktab li Musa kulla shay, amma ba a rubuta wa Musa komai ba, sai aka ce min kulli shay. Wa qala Allah tabaraka wa ta'ala li Isa, hakanan annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa annabi Isa, wala ubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fihi, zan muku bayani wani sashin abin da kuke saɓani da shi a cikinsa wanda Allah ya sanar da ni, wani sashi da abin da Allah ya sanar da shi na cikin saɓaninsu. Wa qala ta'ala li Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, ya ce amma kuma ai Allah ya ce da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, ji'ina bika shahidan ala haula'i, mun zo da kai shaida hujja ga waɗannan, wa nazzalna alaykal kitaba, kai kuma mun sauka maka da dukkan littafi tibyanan, wanda yake bayanin li kulli shay, dukkanin komai. Shi Isa ba'adal ladhi, shi kuma ma'aiki tibyanan li kulli shay'in aka bashi. To idan har sun yadda cewa duk ilimin ma'aiki istawda'ahu ila amirul mu'minin, to dole in dai ka gaskata wancan hadisin na ma'aiki cewa duk abin da muka sani ahalin gidanmu sun sani, daga kan Imam Ali har zuwa gaba ɗaya na ƙarshen su, to Imam Ali ya fi Musa da Isa ilimi. Sallu alaihi wasallam taslima. Hadisi na biyu a cikin babin yake cewa an Abdullahi bin Muhammad al-Yamani, an Muslim bin al-Hajjaj, an Yusuf an al-Hussein bin Alwan, an Abi Abdullahi, daga Abi Abdullahi Sadiq qala inna Allaha khalaqa ulul azmi min ar-rusul wa faddalahum bil ilmi. Wannan hadisi Imam Sadiq yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ulul azmi min ar-rusul, annabi Musa da Isa Da Nuhu da Ibrahim. Wa faddalahum, ya fifita su bil ilmi, da ilimi. Wa awrathana ilmahum wa fadlahum, sannan ya gada mana dukkanin ilimin nasu da falalarsu. Wa faddala mana alaihim fi ilmihim, sannan kuma Allah ya fifita mu Ahlul Bait akan ilimin nasu. Wa altayaya wa allama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi ma lam ya'lamu, sai Allah ya sanar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi duk abin da ba su sani ba su ulul azmi minar rasul. Sannan ya ce wa allamana ilmar rasuli wa ilmahum, sai Allah ya sanar da mu ilimin kakan namu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ilimin nasu. Saboda haka ayi mata Ahlul Bait alaihi salam sun fi ulul azmi ilimi a wannan hadisi. Ko dai karatun yana nauyi ne? Ina tsoron masu 'yan ɗauke-ɗauken nan. Allahumma salli ala Muhammad wa to sai ya ce babin fi anna Rasulullahi ya qara'u wa yaktubu bi kulli lisani. Ya ce wannan babin fa yana faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana rubutu kuma yana jin kowane irin yare. Haddasana Ahmad bin Muhammad an Abdullahi al-Barqi an Ja'far bin Muhammad as-Sufi qala sa'altu Aba Ja'far, na tambayi Aba Ja'far shine Imam al-Baqir kenan. No, afwan, Aba Ja'far Muhammad bin Ali Rida kenan. Yawa sai ke cewa qultu lahu ya ibna Rasulullahi, ya kai dan manzon Allah, lima sumiya nabiyul ummi, me yasa aka ambaci annabi sallallahu alaihi da al-ummi? Qala ya ce ma yaqulun nasu, me mutane suke faɗa? Qala sai ya ce qultu lahu ja'altu fidaka, Allah subhanahu wataala ya sa na zama fansa a gare ka. Yaz'amuna anna ma sumiyal nabiyul ummi li annahu lam yaktub, suna cewa ana cewa da annabi al'ummi ne. In aka ce ummi, wanda bai iya karatu da rubutu ba, illiterate, an gane, awon igiya suman bukumu, wanda aka ba shi invitation zai iya juyawa, an gane, ko littafi zai iya juyawa, to shine ake ce masa ummi. Suna cewa ma'aiki ne haka domin bai iya rubuta. Kala sai ce kazzabu, sun yi ƙarya, alaihim la'anatullahi, Allah ya la'ance su da suka nasabta manzon Allah haka. Yace anna yakunu zalika wallahu tabaraka wa ta'ala ya qulu fi muhkam kitabi, ta yaya za a ce annabi bai iya karatu da rubutu ba bayan Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, shine wanda ya aiko musu, ya aiko wa ummiyai manzo daga cikinsu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana inganta tarbiyyarsu, wa yu'allimuhum alkitaba, kuma yana koyar da su rubutu, wal hikmata, da hikima. Fa kaifa kana yu'allimuhum, ta yaya yake sanar da su ma la yahsun, abin da bai iya ba? Wallahi laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa yaqra'u wa yaktubu bi 72 aw bi 73 lisan. Imam Sadiq yaran ay Imam Muhammad bin Ali da ya rantsi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rantsi yana karatu yana rubutu da yare harshe 72 ko harshe 73. Ya ce wa inna ma sumiyal ummi, an ce masa ummi ne annahu kana min ahli Makka, saboda shi mutumin Makka ne. Wa Makkatu min ummahatil qura, Makka kuma tana daga cikin ummahatil qura. Ai Ummul qura ne, maimakon a ce qurawiyina sai aka ce ummiyina, ummiyin. Wa zalika qaulullahi ta'ala fi kitabihi, shine kamar yadda Allah yake faɗa a cikin littafin sa, litunzira Ummul qura wa man hawlaha. Inda mutum ya ji abun ma da nauyi, ai aya maka kawo, kamar yanzu wancan da aka ce ya bi ulul azmi ilimi, ai Allah ne.
Allah ya ce wancan an bashi ba'abu, shi kuma manzon Allah an ce an bashi bayanan li kulli shay. Kaga na manzon Allah ya fi nasu kenan. Su kuma manzon Allah sai ya ce hum rizqu ilimi wa fahami, su ji ƴaƴana da ilimi na da fahimta ta da an ba su. Saboda ka ba wanda zai ce wai gane wannan abun ba. An gane ko? Yawo. To da ragowar lokaci 344. To shi kenan. Okay. To wannan babi na ɗaya shi kuma a cikin juzi'i na shida na wannan littafin, babi na ɗaya ya ce bi babun fi al'a'imma alaihi salam annahum ya'rifuna ajala shi'atihim wa sababa ma yusibuhum, cewa a'imma limam halifofin manzon Allah sun san ajalin mabiyansu da kuma abin da zai same su. Yace hadisi ya ɗaya, haddasana Abul Qasim qala haddasana Muhammad bin Yahya al-Attar. Muhammad dan Yahya al-Attar shine mai sai da turare. Ina malam Iliya yake mai turare? Akwai wani haras mai turare, su biyu ne ko ba na ganin su. To malam Wale mai turare, ai shi ba, ai shi hayaki yake sayarwa. Wannan al-Attar daga Idar ne. قال حدثنا محمد بن الحسن قال حدثنا أحمد بن علي بن الحكم الربيع بن محمد المكي عن سعد بن الطريف عن الأسبق عن نباتة بن تغلب كنا قال كان أمير المؤمنين إذا وقف الرجل بين يديه. إمام علي ya kasance idan mutum ya tsaya a gabansa, ƙala yana iya cewa ya fulan, ya kai wani, ista'id, ka shirya, wa udli wa a'idli nafsika ma turid, sannan ka tsara wa kanka abin da kake so, fa innaka tamrudu fi kaza wa kaza, cuta ta same ka lokaci kaza, wata kaza, rana kaza, wa kaza fi sa'ati kaza wa kaza, a ƙarfe kaza, lokaci kaza. Qala Sa'ad, yawa wa sababa marduka kaza, kuma dalilin da zai sa maka wannan cutar shine kaza, ko ce ko sanyi ko zafi ko iska ko wani abu. Wata mutu fi shahar kaza wa kaza, kuma za mutum zai mutu a wata na kaza da kaza, wa fi yawmi kaza wa kaza, a cikin rana ta kaza, wa fi sa'ati kaza, a cikin ƙarfe kaza. Qala Sa'ad fa qultu hadha al-kalam li Abi Ja'far, sai na gaya wa Abi Ja'far wannan zancen. Fa qala kana zalika, ya ce wallahi haka ne. Fa qultu ja'altu fidaka, kaifa la taqulu, kaifa la taqulu anta fala tukhbirna fanasta'ida lahu. Sai ce to ya Imam, me yasa kai baka ba mu labari? Shi amirul mu'minin ne kan yi haka, amma kai ba mu kana yin haka ba, kana ba mu labari don mu shirya. Qala haza babun ughliqa aljawabu fihi, aglaqa fihi kai, aglaqa aljawabu fihi Ali bin al-Husayn hatta yawm qa'imina. Yace Ali bin al-Husayn Zainul Abidin shine rufe mana wannan babu, ya ce a dakatar da shi har sai sahibul asr ya bayyana. Sallu alaihi wa sallimu taslima. To ina ganin ai mu bar shi haka ko? Ɗari uku. Ai za a uku da nawa? A to insha Allah sai mu dakata a nan basairar daraja ce. Insha Allah mai yiwa.